Akwai wata rana da Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu ya je gurin Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce, ya Imam Shafi'i, ya Imam Malik, me kake gani akan arzikin mutum? Sai Imam Malik ya ce, ai arzikin mutum yana zuwa mishi ne ko bai je nema ba. In baka nemi arzikin ka ba, da kanshi arzikin zai zo gurinka, in ji Imam Malik. Da Imam Malik ya ce haka, shi Imam Shafi'i sai ce, amma ni gaskiya ina ganin cewa ta arziki zai zo maka ba tare da ka je ka nema ba. Imam Shafi'i abin da yake nufi shine arzikinka yana zuwa maka ne idan ka je ka nema arzikin. Sai Imam Malik ya ce kai, shi da baya tare da Imam Shafi'i, shi yana ganin sai ko baka je ka nema ba arzikinka zai zo maka. Shi kuma Imam Shafi'i yana ganin sai ka je ka nema. Sai Imam Shafi'i ya tashi, da ya fita ko sai hango ta tsohuwa ta tsuntsunko dabino ta sa shi abin da za ta sa, amma ta ɗaga ne ba ta kasa, ta kasa. Sai ta ga Imamu Shafi'i, sai ta ce, kai ɗan saurayi, zo ka gani. Sai Imamu Shafi'i ya zo, sai ta ce mishi, ka ɗaukan min wannan dabinon ka kai min gidana sai in biya ka. Imamu Shafi'i ya ce ya yadda, amma biyan shan da za ta yi a dabino, za ta iba mishi dabino. Ta ce ba matsala. Imamu Shafi'i ya ɗauka ya kai mata har gidanta ya ajiye, ta iba mishi dabino ya tafi abunsa. Sai ya ce, a to ko na samu hujja. Sai je gurin Imam Malik. Da ya je gurin Imam Malik sai ya ce, to ya Imam Malik, ni na ce arziki yana zuwa wa mutum ne in ya je ya nema ko? Ya ce eh. Sai to ni yanzu fita na da nai, da ba dai na fita ba, da wannan arzikin da wani dabino ba zai zo min ba. Imam Shafi, Imam Malik ya ce, eh, duk da haka dai ni ina nan akan batuna cewa da kanshi zai zo maka. Imam Shafi'i ya ce, kafin dabinon nan sai da na fita yin samu. Ya ce na shi na nan dai a batun shi. Sai ce to shikenan. Sai iba dabinon sai ba Imam Malik haka gashi ya ci. Ne ba Imam Malik ya ci, Imam Malik ya ɗauka ya ci, ya ce alhamdulillah. Ka gani ma arziki na ya zo min ba tare da na je na nema ba. To ka gani kowa na shi da nan hujjan. Shi Imam Shafi'i ya guda ya samo dabino sai da ya nema ya samu. Shi kuma Imam Malik yana zaune, Imam Shafi'i ya kawo mishi dabino shi kuma ya ci. Kuma ya samu hujjan shi. Saboda haka kowa kuma a cikin su ya kawo hujjan shi a Alƙur'ani da hadisin